Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ta so ka ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar taka kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma idan tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, in har kana so ta so ka ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka da yardar Allah. In dai namiji ne kai saurayi, kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi. To amma kuma ita sai ka fahimci ba ta wani son ka. To in dai har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Yauwa, idan namiji saurayi za ka yi shi, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Idan ka zo an yi sallah da kai da asubahi a cikin jam'i, To bayan an idar da sallah an yi sallama, to za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ya Allahu. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ya Allahu." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To za ka yi wurdin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ya Allahu 1111 da asuba, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To haka za ka yi shi kullum haka tsawon kwana 7. Amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo zabi manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri in dai har ka yi shi kamar yadda muka faɗa maka nan, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allah. Sai dai maganar aure in sha Allah. Idan kuma ka san ma ba auren yarinya za ka ba, to kar ma ka ba wa kanka wahala, kar ma ka ɓata wa kanka lokaci, domin idan ka yi ma ba zai ma amfani ba in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu kowa da buƙatunsa na alkhairi. Allah ya biya mana bisalam.